Mafi yawan zato na zuciya shine ke kasancewa a zuci kai ƙudiri mai kyau, furci mai kyau, umarnin ɗaha ne. Falyaqul khairan aw liyasmut. Faɗa alkhairi ko kai shiru. Ikilasinka shi yake tabbata. Komai ka zata sai ka ga ka tsinta. Zaci alkhairi ka ga alkhairi. Da kare sharri shi za ka gani. Zaton ka wataran zai tabbata. Zaci alkhairi ka faɗa ko ka yi shiru. Amma nake so a zuciyata wane masoyi ta yani gani wane ne dai dai da ni. Nutsuwa ta zarce san zuciya. Wane nake so ina mafita. Na kyautata uwa da uba sun so ni sanda ba zan musu ba. Iyaye sun muni sanda ba zan musu ba. Tilas ne na yau ƙudiri.
Okay, eh. A bashi wannan, a bashi kawai, a bashi sun yazo. To ba matsala. Alright. Assalamu alaikum. Ranka daɗe. Eh. A'a. No, insha Allah ina tunanin wannan lokacin ba za mu yi filin ɗin su ba. Eh, a'a. No, su ma ina ganin ba su da wani matsala gaskiya. Eh, su ma dai ina tunanin ba matsala insha Allah. Eh. Eh. Okay, za mu iya tashi ko yaushe. Okay. Na gode ranka ya daɗe. Madalla. Ya na ga kamar kina hararata.
Harara kuma, ni na isa. Ba hararar ka nai ba, an tashi lafiya.
Bros, ina kwana?
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Ai ta zata da wannan mai zafin kake waya ta Abuja.
Auto.
Kishin ne ya motsa. To banda abin ki kishi kare kino da yin auren nan. At least ya dace a karo miki guda ɗaya. Ko ba haka ba? Kya samu abokiyar zama. Yanzu yadda kika yi nauyin nan da wata aida tuni kun zauna tare kawai tana ɗebe miki kewa da abubuwa.
Ta nan ka bullo? Ko gaya maka aka ina buƙatar mai taimako na? Ayan banda abinka, in baya nan duk matsala ta ai kana nan ko? Kaga dai baka da aure, don duk wacce ka taya ta ce ba ta so a kai kasuwa, kaga kai kwanti.
Banda abin ki ke dai kawai bai niyya auren ba ne, amma a san talelan saurayi kamar wannan a ce ya rasa wanda zai aura.
To ayi dai mu gani. Idan kuma so kake sai an dangana da Hisba mu je ta su baka matar a can, shikenan tunda ka riga ka yi kwanti.
In dai ni ne ki kwantar da hankalinki za ki sha mamaki wallahi. Za ki ga wadda zan faru.
Ki ba mu girki ya fi da wannan surutu.
Wallahi.
To tafiyan nan dai tana nan za mu yi ta very soon. Ka yanzu kai za ka riƙe ofis ɗina ga kuma ofis ɗinka.
Ya ka ce na zama oga kenan boss side. Amma baka ce zan ci gaba da kula da gida ba.
Ah, yau dama gida ya hannunka yake.
Cikin dai ji da kunnen ki dai ku. Sai abin da nake so a yi gidan nan za a yi.
In Allah sa an yi tafiyar ba?
To, yo, me zai hana tafiya an banda ikon Allah?
To ai ikon Allah ne zai sa ya hana tafiyar. Kai yanzu in banda abinka haka za ka sa ƙafa ka shure ka tafi ka bar ni da wannan tsohon cikin?
Haba Huda, kamar wanda ba mu da kowa a garin?
To wa nake da shi? Ba ni da kowa ɗin.
Hakin sa raina ya ɓaci. To ni dan ke baki da mahaifa a garin nan, ni na mahaifan fa. Ga dangi, ga 'yan uwa.
To ka yi haƙuri, na yi kuskure.
Su an ci ga su gogo. Yau dai sun yi nauyi, su ma shekaru sun tura. To why not Rukayya ta yi joinin nata idan ta gama exams? Sai ta samu ta dinga ɗebe mata kewa, kai kuma sai ka tafiyar ka.
Ka ji wani wayo. Ta ɗebe min kewa ta taya na zama ko kuma kai ta ɗebe maka kewan goranci.
Na kuma ga alama ba.
A'a, kai baka gane ba.
Ai na gane inda ya yi dosa.
A Hajiya Fati.
Na'am Alhaji.
Ya wajen su da ne kwana biyu ban ji ta kira ni a waya ba.
Lafiyansu kalau, ai idan ka ji shiru Alhaji lafiya ce take ɓuya. Da ba lafiya ba ai da yanzu ka ji kira.
Gaskiya ne. To in haka ne, to shirin shine mafi amfani domin idan ma ana yawan kiran naka wata ran sai a gaya ma matsala. To in kwa da matsala wanda su daidaita kansu. Kin ga mu ba mu ji ba.
Alaikum salam.
Mama na ta kaina. Ashe kin ji dawatawa. La sarki mama na. In ga ta tare ni da ruwa. Madalla mama na. Kin ji koron wallahi da sanyi. Na sha rana kuwa. Hash. Kin ji yan halako? Yanzu da muke zancen gurin nasu. Kin ji Nazifi ne ma ya bugo mun waya da kansa. Salamu alaikum. Lafiya lau. To ba matsala ba komai. To kar ka damu ba komai. Fatan mu dai Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya raba lafiya. Shine kawai za mu yi fata. Na'am? To a shikenan ba komai. To.
Wani abin ne Alhaji?
Lafiya lau. Alheri ne yake shirin tunkaro mu, ko in ce tunkaro mu. Wato, wai mijin ne yake son idan su Rukayya sun samu hutu, ta je can ta taimaka 'yar uwarta saboda cikin 'yar uwar ya tsufa ta yi nauyi. Shi take son idan sun samu hutu ta je can ta zauna a gurinsu. Shi ne tafi goma. To mun da abun huda. Ki tambayen da kanki mana. Sai ki sa mijin i tambaye ni?
To.
Kin san saboda cikin nata ya tsufa ne. Shi ne suke son a samu mai ɗan taimakawa. In ga sai ta yi ta hutun ta can.
Sai shi kenan. Allah dai nuna mana. Allah ya sauke ta lafiya.
Amin.
Daɗi kike ji ko?
Eh?
Na ga murna take nace daɗi take ji ko?
Eh mana.
Wato kenan shaida da zaki min kenan?
Ai ba wani abu ba ne, sanin halinka ne yasa ta san kana da tsatsauran ra'ayi ba lalle ka batta ba shi yasa ta yi haka.
Ba shi kenan. Mama na.
Na'am Abba.
Idan Allah ya kai mu lokacin da kuka gama jarrabawa ku, za ki tafi can ki taimaka ‘yar uwarki saboda ta yi nauyi.
Ba kiranki ake ba?
Ba kira ba ne. Saƙonni ne kawai suke shigowa.
Kin ji yarinya za ta min wani abu.
Allah mummy da gaske nake.
To shikenan.
To ni zan shiga in ɗan rintsa. Don Allah idan an kira sallar la'asar sai a tashe ni. Bismillah.
Haba Fulani, yanzu ni zaki wa haka? Na yi ta kiranki, na yi ta kiranki fiye da shuƙin masaki, amma kiki ɗaukan wayata? Wai me ke faruwa ne this?
Kai? Lokacin da ka dinga kiran wayata fa ina gaban Momi da Abba ne. Har suka tambaye ni wai wa yake ta min waya haka. Ni kuma kawai ne musu ƙarya na ce text ne yake ta shigowa a wayata.
Ni dai gaskiya na gaji da irin wannan 'yan burin-burin ɗin da muke. Ya kamata ki zo mu je na ga mutanen gidanku.
Ka rufa min asiri, Nasir. Ai daga ranar da ka je gidanmu, to duk wata alaƙa da take tsakanina da kai daga ranar ta yanke. Kawai dai ka yi haƙuri mu ci gaba da tafiya a hakan har zuwa ɗan wani lokaci.
Haka ne, to yanzu me labari?
Labari yana gurin ku. Wai ka san wani abu kuwa?
Sai kin faɗa.
Ina gama exam ina zan tafi Kano.
Kano kuma?
Zan je gurin yayata. Zan je zan taya ta zama, za ta haihu kuma mijinta zai yi tafiya.
Idan kika tafi yaushe za ki dawo?
Gaskiya ba rana.
Ki ce zuwa Kano ya kama ni.
Kai, ka rufa min asiri. Ai yadda ba a bari na na fito a nan, to a can ma hakan take. Don ko ka ji wallahi ba za ta bari na fito ba. Kawai dai ka yi haƙuri mu ci gaba da waya.
Wato Rukayya, duk lokacin da na ga zaki min nisa, sai na riƙa jin kamar za mu rabu da ni da ke har abada. Sannan ni kuma sai na riƙa tunanin to lalle zan buɗe wani shafi ne a rayuwata wadda ba na komai ba sai dai na baƙin ciki da takaici.
Wai har yanzu Nasir baka yarda da ni ba? Abin da nake so ka sani Nasir, ka daina tantama ko kuma tunanin wani abu a cikin alaƙar soyayyata da kai. Zan ci gaba da kiyaye alƙawarin da muka ɗaukar ma junanmu. Ina tare da kai a kowane lokaci, kana cikin zuciyata. Don haka ka daina tunanin komai don Allah.
Tabbas kina ƙara min ƙwarin gwiwa a lokacin da na samu rauni. Muryarki tana ƙara min ƙarfi a lokacin da na gaza magantuwa. Sannan soyayyarki takan zame min haske lokacin da nake cikin duhu.
To shikenan, na gode sosai.
Ni ma na gode masoyiyata.
To, haba Huda. Haba Huda. Ya kamata ki duba wannan al'amari. Na sayi miki motar nan. Na ce miki a ɗauko miki direba wanda zai dinga tuƙa ki duk inda kike so ya kai ki. Kin ce ke bai miki ba. Na ce to ga Yusuf. Duk inda yake so ki je ya ajiye aikinsa kuma muhimmancinsa ya kai ki. Yanzu kuma lalle ki ce ni ɗin nan kike so lalle sai na tuƙa na kai ki wannan harka ta asibiti. Can't you see my reason?
Lalle, Yusuf, dama kana da wani uzurin da ya fi nawa? Lalle na yadda ka fi son abin da yake cikina a kan ni kaina, to shi kenan sai ka yanke hukunci abin da ka ga ya dace duk sai ka yi ni.
Ikon Allah. Allah ya yi gaskiya, annabin Allah ya yi gaskiya. Da ba ku mata ba wanda ya sai in muku in ba Allah ba.
Ƙwarai kuwa, Allah ya yi gaskiya, annabin Allah ya yi gaskiya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Haka yake. Yanzu dai lalle ne kike so na kai ki wannan asibitin. Shikenan. Mu je na kai ki.
Idan zan samu ba?
Mu je na kai ki. Na fasa zuwa mitin. Bismillah. Alaikum salam. Yawwa. Da Allah Yusuf, kai ƙoƙari ka je ofis da Allah mitin. Ka je ka wakilce ni saboda yana da matuƙa amfani.
Lafiya ya?
Eh, wannan ce ta zo ta sani a gaba ta manne mu, wallahi wai sai na kai ta asibiti. Wai lalle ni take so in kai ta.
Na ce in ban na ce maka ba zan nacewa. Kai kuma goro ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni ina gaya maka, ka ji da gorancin da ke damunka.
Ka duba wannan al'amari.
Lalle shagwabata ta fara yawa. Kai ne na ce ka ƙaro wata kawai. Ƙara mata ɗaya.
Haka ya kamata a yi wallahi.
Karowa. To ai ban da abinka duk wacce za a karo ba za ta kai ni ba, ka dube ni fa yadda nake, shi ya sani. Can ai ba na tsoronta saboda na san ni ce a gabanta a gurinsa.
Yanzu dai Yusuf, da Allah ka hanzarta ka je gurin mitin ɗin ka wakilce ni.
Kai. Yayata, don Allah ki ƙyale ya je wajen nan. It's very important wallahi. Kawai dai yana da kawaici ne saboda da kyarin da yake a kanki. It's one of the reason da yasa wallahi baya so ya fito ya nuna miki. Ki ƙyale shi ji.
Kaga, kawai daga yau ka wakilce shi, ka wuce ka tafi ofis ɗinka. Allah ya bada sa'a.
Okay.
To mu je.
Ka yi haƙuri. Wasa nake yi, dama domin in ga irin kulawar da kake bani ne, in ga ya za ka yi yanayinka kuma na gani, don haka ka yi haƙuri, Allah ya bada sa'a, tafi ofis. Ka yi haƙuri, Allah ya bada sa'a.
Ai baki saba.
Don Allah.
Ai baki saba tun da kika sa na cire wa kaina son wannan meeting din, ai ko ni zan kai ki asibitin nan ki zo mu tafi.
Don Allah ka yi haƙuri, ni ba za ni ba dama don in ga kulawar ne. Ku je, Allah ba da sa'a.
To shikenan, ni bari in je.
Okay, a da lafiya.
Allah ya sa.
To mu je. Kamar ina jin kukan yaron nan.
Shi ne wallahi, na gaji ne ina jin sa.
Tun yanzu.
Ina nake jin kukan yaron ne?
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya. Ina za ka?
Zan ga yaro ne.
Haka za ka ɗauke shi ba. Lokacin da nake shan wuya ina ta murɗe-murɗe na, ai nuna min kai ofis za ka je, sai yanzu da na sauka ka ji kukan yaro, to ba za ka je ka ɗauke shi ba.
Ke wai me ke nufi da wannan mata?
Ka tare ni kuma.
Ka ji wannan mata. To ina zuwa. Kin dai gan shi ke kin ɗauke shi ko?
Na ɗauke shi.
A to ai duk ɗaya ne ai. Tarbiyyar sa ai hannun mu take da ma ni ne ke. Ba ji.
Ba za dai ku daina wannan abu. Ai na gaya miki uzuri ne hana shi zuwa. In wanda uzuri ya kin san shi zai zo ya kai ki. Ki haƙuri ki ƙyale shi ya shige ga ɗan nan.
Yaushe ka gani ba don halin ka ba.
Ɗana ni da ɗan na ma sai an.
Assalamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Huda. Yanzu dan Allah Huda zaki tafi asibitin haihuwa ba za ki gaya mana ba? Sai kawai ki je ki haihu ba mu sani ba?
A'a mama, ba dai mana haihuwa. Ita da take cikin ciwo zafi wallahi ba ta ma sani ba. Ba ma wanda ya zata haihuwa ce sai da aka ji. Kawai sai da aka ji wani ta haihu.
Allah.
Ba wanda ya san haihuwa ce.
Kai kai kai, na yi murna, na yi murna. A'a, Allah dai iraya mana shi. To namiji aka haifa ko mace tukun?
Namiji.
Namiji. Kai, Allah iraya mana shi. Ina yake ne ma tukun?
Wallahi mama yanzu babansa ya shigo ma yana ciki. Ke ma shiga ki gaishe, ki shiga ki gaishe.
Au, yana ciki shi ma gurinsa? A'a kai. A'a a'a, bakon duniya.
Kai.
To, wannan ai Yusuf ne ƙanin miji. Hello? Ƙanin miji. Lafiya lau, ya kake? Lafiya ƙalau wallahi. Wato ka share ni kana can garinku ka yi zaman ka ko wayan nan ballantana text ko? Mm, haka yake fa. Goro. Duk wanda kake so zan baka. Dan Allah. Da gaske kake? Mama, mama, Yaya Huda ta haihu.
A'a. Kai.
Allah.
A'a.
Yanzu Yusuf ya kira ni yake gaya mun.
Ikon Allah, me ta samu?
Shine kuma ma ni ban tambaye shi ba kin ga.
Zumuɗi. Lalle kuwa tafiya Kano ya kama ki.
Wallahi mama murna nake zan je.
To ba dole ki murna ba, dama shi kike jira ai.
Yanzu yaushe za ki tafi?
Gobe nake son in tafi. Ba dan yau yamma ta yi ba ma da yau zan tafi.
Idan kika tafi yaushe za ki dawo?
Wallahi ban san ranar da zan dawo ba. Kaga sai ta yi 40 sannan. Kuma sai mijinta ya dawo daga course sannan zan dawo gida. Wai me yake damun ka ne Nasir? Me yasa kake jin kamar mun rabu gaba ɗaya kenan?
Haka jikina yake bani.
To ka daina tunanin wannan. Idan kuma kana tunanin kana missing ɗina ne, ni ma fa ina missing ɗinka.
Wai amma to me yasa kamar zumuɗin tafiya kike?
Ba wai ina zumuɗin tafiya ba ne. Kawai dai ina so in je in ga 'yar uwata ne. Sannan kuma kai ma ina alhinin rashin ganinka. Amma hakan ba zai hana mu ci gaba da ganawa tsakanin ni da kai ba.
Haka ne.
Ga wannan. Ka riƙe wannan. Ka dinga kallonsa a duk lokacin da ka tuna da ni ko kuma kai missing ɗina.
Na gode. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci macen da komai ƙanshi yake a jikinta.
Hakika godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci saurayin da ke iya zancen da zai sanyaya ruhina, kuma ya kasance shi kaɗai ne yake iya sanyaya ruhin nawa. Na gode sosai. Ni zan koma gida yanzu saboda kar a neme ni.
Yawwa da zibi. Sannu ko?
Yawwa. Sannan ku da zuwa, ya hanya?
Mun sami ku lafiya?
Ya lafiya lau.
To masha Allah.
Sannu.
Ina kuma Huda?
Lafiya lau. Eh, yanzu suka fita, Yusuf ya kai su asibiti, wai cikin yaron ne ko yake kumbura ko ta ce dai za su je su ga likita. Yanzu suka fita, amma ba mamaki ma su dawo kuna nan.
To masha Allah. Ah, Nazifi, kamar yadda ka buƙata. To ga Rukayya mun kawo ma ita.
Kyau. Masha Allah.
Amma fa ta zauna a gida.
Eh. An gama.
Ban da yawan fita.
An gama.
In ba fitar da ta zama tilas ba.
An gama.
Shine abin da yake so da kai.
Ai baba shikenan, ba inda za ta. Tana nan a zaune kullum kullum, sai dai ta dafa abinci mai ta ci. Kawai aikin ki dafa kullum, ki ta dafa mana abinci muna ci.
Wato saboda ga 'yar aiki an kawo muku.
A yi mana.
Matarka ba abin da za ta yi sai dai ne ta muku girki kuna ci ko?
To ai yanzu mai jego ce, ai huta zaki. Za ta ke ce yanzu zaki ɗauki komai.
To me amfanin?
To amma dai Abba, ni da yake ban san Kano sosai ba, ai a ɗan zagaya da ni wasu guraren na gani ko?
Kin ji ki kanan baƙuwar ki ce? Sai ka ce baki san garin ba? A?
Mama, na gani an yi sababbin gine-gine da muka shigo.
Eh to gaskiya zuwan mu gaskiya na ga canji a Kano.
Eh, gaskiya kam.
Domin na ga tituna da lantarkai ko ina ga kuma gadojin sama duk an yi muku.
Gaskiya, eh, gaskiya. Ba damuwa ma tunda akwai mota a hannun shi Yusuf, idan ya dawo in zai fita sai su riga dan fita yana zagaya ta gari. In dai dan gari ne za a zagaya da ke a hau da ke gada a sauko.
Yawo dai kawai kike so.
Ba komai, akwai mota za su fita su je.
In dai ba mantawa ne ba, ina ga na rubuta komai. Ku siyo mana komai a kasuwa.
To anti.
Yauwa. Kin ga yau zan kai ki shagon da babu irinsa a garinku. Gaskiya ne mana.
Deja. Wannan kuwa wani irin shago ne da babu shi a garinmu?
A haba anti, kin manta shagon da muka kai kika ce ba a Najeriya ba ne wannan?
Ku dai kuka sani, ni dai ku je ku kawo min cefane.
Wannan ko wani irin shago ne? Ni yanzu har akwai wani shago da zaka kai ni a wannan garin naku na zama 'yar ƙauye?
Ki raba ni, ya yake ma 'yar ƙauye ta zama.
A haba dai.
Mu je da Allah.
Ka je don kanka.
Anti, sai mun dawo.
Sai kun dawo.
Bata gama shirya shi ba ne?
Na bar shi dai tana sami shi uniform.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ciyaman, haka fito ni?
Eh wallahi, wai ina jira ne a shirya yaron nan kai shi makaranta.
Ah, to ga na zo zan kai shi.
Yusuf, na ce maka dan Allah dan Annabi ka bari a riƙa kai yaron nan makaranta, a samu direba ya riƙa kai shi ya hutashe ka, amma
Direba, haba, ganganci kenan. Inda direbobin nan suke yan takifi su je su ɓaran mun da yaro kwalli ɗaya. Ba zai yiwu ba wallahi.
ganganci ai.
Ke ma abin da zaki ga ɗaki na kawai sai ki kwankwasa min ki ga zan makara zan fito kawai miƙa shi. Ai ba wani abu ba ne.
To ba.
Ai duty na ne.
Gaskiya ne.
Ina Rukayya ne?
Tana sama, tana ita take shirya shi ai.
Ok, to ki mata magana ta raka ni mana.
Haka ka.
Ina zuwa ni dai, bari tafi wannan a magana ku ce. Ka hanzarta.
Sai dai a ce kuma mu fara sa rana, a fara shirye-shirye.
Rukayya, na gode da aminci da riƙon amana da na samu daga gare ki. Kin san ‘yan matan nan na yanzu da dama haka suke. Da zarar suna tare da kai, idan suka samu wani wanda ya fi ka sai su mai da kai option. Shi ma idan suna tare da shi, in suka samu wanda ya fi shi, shi ma sai su mai da shi option.
Amma har da ni a ciki?
Ba haka ba. Shi yasa da zarar muna rabuwa da ke, za ki ga na dinga kiran ki a waya saboda ba na son ki manta da ni.
Shi yasa da na tafi kullum ka dame ni kana ta mun waya?
Dole na dame ki da waya saboda kar ki manta da ni.
Yanzu kana tunanin zan iya mantawa da kai?
Ko ɗaya, ba wai ban yarda da ke ba ne a cikin raina, a'a, na yarda da ke, amma na san cewa in dai wani ya zo ya shigo rayuwarki zai iya hura miki kunne ki manta da ni.
Nasir, na fahimci har yanzu baka amince da ni ba.
Wallahi ba haka ba ne, na amince da ke 100%. Kawai shirin zuciya ce ta sa na kasa samun sukuni.
To abin da baka sani ba shine na yi saurayi kuma wallahi yana sona. Saurayi ne na gani a faɗa. Saurayin da duk macen da ya ce yana santa za ta yi alfahari kuma ta ɗaga hannu ta yi tutiya da shi a idon duniya domin ya cancanta. Amma sai dai abin da baka sani ba, har yanzu ban manta da cewa ina da jarumi kuma tauraro mai haskaka duniyata ba.
Na gode Rukayya, yau na ƙara tabbatar da cewa ke kaɗai ce mace tilo a cikin duniya wadda samar kamar ki abu ne mai matuƙar wahala.
Menene kuma? Me abin dariya?
Abu ne ban dariya kawai kana ta watsa selfie a haka. Wato kai ma aihuwar dai ta fara isan ka kenan.
Haka na ce miki? Ba dai kika ce kin ji kin gani ba?
A'a, ka bar ni in yi in zazzage in gama in huta mai ta guje-gujen mu in na gama ai shi kenan. Banni in zazzagar su.
Allah haka yake, to Allah ya nuna mana. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
My boy, zauna.
An dawo kenan.
Mai ciki? Mai ciki?
Ka fara ko?
Ki ba kya gajiya da wannan haife-haifen ne har yanzu?
To, kai ma ka fara gajiya kenan. Ina ta aiko su kana kai su makaranta, wato an fara gajiya da ɗawainiyan yara.
Ba wani aiki, wannan dai guda ɗayan shine na tilo. Daga wannan kuma duk wanda kika haifa naki ne.
To ai in ban da zumuɗinka ka bari mana. Ni ma daga na haifi wannan zan tsaya cak. Na gama ko?
Amma dai.
Da yake kuma hukunci a hannunki yake.
A gurin Allah yake, kuma kai ma kana san ka fi son haka ai ko?
To Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Ciyama, ya na ganka a gida yanzu ne?
Wallahi wai na zo ne in ci abincin ranar gaya maka. Muna zo na tarar ba a gama, ka san abin sai a hankali.
Haba ciyama, abinci kuma? Duk ga abinciccika nan a waje masu kyau, ba za ka tsaya a nan ka ci ba sai ka zo ka ci wannan da haƙuri.
A a a a. Ya zo da zance ina daidai da kai. To in banda abinka kaf garin nan akwai wacce ta kai ni iya girki? Ai ba wacce ta kai ni iya girki. Bari ma dai surutun nan nashi ba zai kai ni ko ina, bari in tashi in je in zubo ma abinci.
Yau to a haɗa da ni sai in ci da haƙuri.
Gaskiya da zance a bakinka ka zo. To bari ka ji in gaya maka. Ka auro macen da ta fi ni iya girki in gani. Don wani girkin ma sai ta zo nan gidan ta koya. Ban ga wacce za ta fi ni iya girki ba.
Wa, ta, ai ke ma kin san ta gangare abinci kenan za ku ci a gidan nan.
Au, wai ƙanwata har ƙayya? In dai wannan sangartacciyar ƙanwata wace, ka ci da gishiri. Kai.
Su Somalia, Ethiopia da sauransu da Kenya, dukansu waɗannan su 'yan Central Africa ne ko kuma Afirka ta Gabas. Sannan kuma akwai Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu kama daga ita kanta ƙasar Afirka ta Kudu ɗin.
Nazifi ne haka da sassafen nan? Salamu alaikum. Nazifi? Ah, Yusuf? Ha. Ya na ji kana kuka? Menene ya faru? Eh? Ka gaya min mana menene ya faru? Huda ce me? Huda me? Kaga, don Allah gaya min me ya same ta. Kaga idan ma rasuwa ta yi, Allah ne ya ƙaddara kwananta ya ƙare. Kowa abin da yake jira kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Fati? Hajiya Fati?
Yaya, yaya Huda. Dan girman Allah yaya, me yasa zaki tafi ki bar ni?
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki daina kuka, ita salati.
Gogo.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, yayata. Dan Allah ki tashi kar ki mutu ki bar ni.
Yi haƙuri.
Daina kuka.
Daina kuka, ne mata kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, Allah ya miki rasuwa. Allah ya gafarta miki. Allah ya yafe miki. Allah ya sa kin yi mutuwar kafara. Allah ya yafe miki. Gurin da Huda ta je, dukkaninmu sai mun je. Ba wanda zai rage. Allah ya yafe mata. Shin an gaya mutane kuwa?
Eh, na an aika malam.
To ai sai a je a yi mata wanka. A je a sallace ta, a kai ta gidanta. Yi haƙuri.
Yi haƙuri, yi haƙuri, ya isa.
Kin rasa yar uwa.
Ya isa.
Yi haƙuri.
Ita salati ana addu'a.
Ya za
Gaskiya ne Rukayya, ai dama na gaya miki cewa zan tafi Saudiya nan raka baba asibiti saboda ba shi da lafiya. Kai Allah, Allah ka ji ɗan Hudda.
Amin Nasir. Gaskiya ni kaina na san na yi rashin ‘yar uwa ta gari, masoyiyata kuma mai ƙaunata. Sannan ina tausayawa yaya Nazifi shi ma sakamakon rashin mata ta gari da ya yi. A zamanin nan na yanzu samun mace ta gari kamar Huda abu ne mai matuƙar wahala.
Gaskiya ne, Allah ya ji ɗanta, shi kuma Allah ya ƙara ba shi haƙurin rashinta.
Amin. Mu shiga ciki ka yi wa su Hajiya gaisuwa ko?
To gaskiya ne, amma ya san kin
To, Nazifi. Ka yi haƙuri, har abada mun dinga baka haƙuri kenan. Abin da nake so na gaya maka, a har kullum haƙurin nan dai da muke baka, shi muke daɗa ci gaba da baka. Ka ci gaba da haƙuri. Huda, kun yi zama na amana da ita. Ka so ta, ta so ka. To Allahn da ya halicci Huda ya fi ka santa da ya ɗauki abin shi. Yanzu ƙauna da take tsakaninku da Huda ba wata ƙauna ba ce wacce ta wuce illa ka dinga yi mata addu'a. Shi ne ƙaunar da za ku dinga yi, za ka dinga yi mata. Abin da zai dinga zuwa yana samun ta kenan. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka ji ko? To kai ta haƙuri dai. Yawwa. To magana ta ta biyu kuma.
Salamu alaikum.
Au, sannunku da zuwa.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa. Sannunku da zuwa.
Bismillah.
A, nan ɗin ma ya ishe, ba komai. Yawwa, sannu da zuwa.
Sannan ku ina wuni?
Yawwa.
Abban.
Lafiya.
Hajiya, ya haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya.
Allah sarki.
Allah ya ƙara
Sanda za na.
Amin, amin. Amin.
Abba, daman Nasir ne ya zo daga garinmu zai yi muku gaisuwa.
Amin.
To mun gode.
Sannu ba da lala, ba da lada.
Sannu ko sanda za.
Allah ba da lada. Yawwa, to. To shi ne kaga mun zauna da su kawu da su baffa. Duk an zauna da su an yi shawara. Abin da za a yi, mun yanke shawarar cewa ta Riƙayya sai ta mai gurbin ‘yar uwarta Huda marigayya. Ka aure ta, ta mai gurbin ‘yar uwarta. Tunda akwai ƙauna mai ƙarfi dama tsakaninku da Huda. To ita ma kuma ta gida ce, an riga an saba. Dan ba wani abu a cikin wannan magana. Mun riga mun gama magana, mun yi shawara, muka yanke wannan hukunci.
Amma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da Yusuf.
A? To shi ne me? Ina ruwana? Ni ba wannan zancen nake yi ba fa. Yawwa.
Wato Nazifi. Dan Allah Kar ka watsa mana ƙasa a ido. Wato kimarka da mutuntakarka da mutuncinka muka duba, ya sa muka ce bari mu haɗa ka da 'yar uwarta ko ta rage ma raɗaɗi a zuciyarka na rashin 'yar uwarta. Don Allah ne ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, a hankali ita ma za ka saba da ita.
Sha Allah kuwa. Ah, baby.
Kina nan?
Eh. Ina gajiyan.
Na gajiya.
Madalla.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya na ji gidan naku shiru ne. Shiru kamar ba kowa, ina ita Rukayya?
Eh, wallahi. Tana sama, tana shirya yaro ne zai tafi makaranta.
To Yusuf ɗin kuma fa?
Eh to shi ɗin ne bari a kira shi. Ko ina yake nasa yana kusa tun da ya san lokaci ya yi.
Na kai shi ba?
Eh. Okay. User busy, user busy.
To ina ga yana waya ne.
Yana waya ne.
Zan kira ka insha Allah.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, Yusuf.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. Kuna nan lafiya?
Lafiya lau. Dama yanzu nake cewa ina kake ka zo yaron naka ana shirya shi.
Eh wallahi yanzu zan dama zan zo in kai shi.
To sannu. Yawwa.
Nasir, na shiga ruɗani. Na shiga halin ƙaƙa na kayi, wanda ban san yadda zan yi na cire kaina ba. Ban san yadda zan yi na kwance wannan ɗaurin gwarman da su abba na suka yi mun ba, Nasir.
Rukayya, bai kamata ki faɗa haka ba. In dai akwai turken soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu, ya kamata ki fito fili ki gaya musu cewa ke kina da wanda kike so, ba za ki auri mijin yayarki ba. Don na tabbata lokacin da ta yi aure, ta yi aure ne a bisa tsari na soyayya, ba tilasa mata sakai ba.
Amma Nasir, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin waɗannan kalmomin za su fito daga bakinka ba. Kai ne mutum na farko da ya kamata ka dinga bani shawarwarin da za ka ɗora ni akan hanya. Amma ba ka dinga kaɗa min gangar shaiɗan kana so sai na bijirewa umarnin da iyayena suka bani ba.
Kina tabbas na san suna son abin da kike so. In ba haka ba kuwa wata rana za su yi da na sani.
Ni ma ya zama min dole na so abin da suke so. Kuma ka sani Nasir, ina son ka ne fa. Shi ya saka nake ta ƙara jaddada maka na shiga halin tsaka mai wuya. Na shiga halin da ban san yadda zan yi na fidda kaina daga ciki ba. Amma kai kullum burinka kai ta tunzura ni. To, lafiyar kenan. Yusuf, ka san halin da na tsinci kaina a cikin gidan nan tun bayan rasuwar Yaya Huda. Dan Allah dan Annabi, ina so ka taimaka min ka amince da maganar auren nan a tsakanina da kai. Wallahi ba zan iya auren Yaya Nazifi ba, domin har yanzu kallonsa nake a matsayin mijin Yaya Huda. Dan Allah ka rufa min asiri Yusuf, ka amince da auren nan tsakanina da kai.
Rukayya, ina ƙaunarki, amma duk da hukuncin da iyayena suka yanke game da wannan abu, abin ya min tsauri ban so ba, amma haka na tirsasa zuciyata, na lallashi zuciyata, na dangana Ubangiji. Ke ma ina roƙonki dan Allah, dan Allah, dan Allah da ki amince da wannan abu da suka zo da shi, don mu samu mu tsira gabaki ɗaya.
Yusuf, ina ganin da kai da Yaya Nazifi duk ɗaya ne. Idan ka aure ni, to tamkar Yaya Nazifi ne ya aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwar aure da Yaya Nazifi ba. Don Allah ka yadda ka amince da maganar auren nan. Kaga sai mu ci gaba da riƙe yaronmu.
Tunda daman duk ragamar gidan nan a hannunka take.
Da auren yaya Nazifi da ni duk ɗaya ne a gurina. Duk wannan responsibility da nake ɗauka ba wanda zan fasa. Yanzu ne ma zan ɗora. Ki daure ki aure shi.
Yanzu Yusuf, daman ashe ba so na kake ba?
Rukayya, ina ƙaunar ki, ba za ki gane irin ƙaunar da nake miki. Ina miki ƙauna wadda za ki je ki tarar da Ubangiji da kyakkyawan zato da mutane da za su bi ki da shi. Duk wata ƙauna in ba ta biyayya iyaye da mutum zai nuna miki ba, ba ƙauna ba ce. Ki daure ki biyayya ga iyayenki, ki samu rabo. Ni ina ganin shine soyayya.
To shikenan, na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. A Yusuf.
Sana'a.
A sannu.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Sai yau Allah ya maka nufowar zuwa.
Wallahi, na ji an ce kina neman nan.
Eh, zuwa ne ai dama na ce bari a nemo min kai. Saboda ina da magana ne da kai. Me ya faru tun da aka yi hutu? Ka kawo yaron nan cikin gida. Shikenan ka ɗauki ƙafarka daga cikin gidan nan. Ba ka shigowa. Sai dai kawai ka gama abin da kake yi sai ka fice kai naka guri. Kuma ɗan uwanka in ya kira ka a waya ba ka ɗauka. Me dalili? Me ya haɗa ku?
Gwaggo, akwai dalili mai ƙarfi.
To, ina so in ji dalilin.
Kin san dai na farko zuciya ba ƙashi ne da ita ba.
Haka ne?
Kuma ga alaƙa da nake da ita da matarsa wannan wanda ya aura. To dalilin da ya sa kawai na nisanta kaina da gidan kenan.
Sai ka yanke wa cikin gidan ƙauna. Saboda akwai wata alaƙa tsakaninka da matarsa, abin da ya riga ya wuce. Shi kenan, shi ɗan uwan naka ka rabu da shi kenan. Kuma in ya kira ka a waya sai ka ki ɗauka. Me ka riƙe to a cikin zuciyarka? Magana ta riga an yi aure, ya riga ya wuce. Menene abin da zaka kwafe a cikin ranka kai da ɗan uwanka? Zumuncin Allah? Kake so ka yanke zumuncin? Ko shi ma laifin yayi maka to? Hmm? To dan me?
Zai kira ka ba za ka ɗauka ba. Ba za ka shigo cikin gidan ba. An ji to ka daina shigowa cikin gidansa, gurinsa, gurin falonsa ka daina shigowa. Hmm? To amma in ya kira ka ai za ka ansa. Ka ji me zai ce maka. Hmm? A'a. Ba ma ɗaukar ba ma, ka duba in ya dawo ko a ina kan shi kan bashi haƙuri. Ka bashi haƙuri, zumunci Allah ya ce ai zumunci ba abun wasa ba ne wallahi. Kuma ko da wasa kar da haka ta sake faruwa a cikin gidan nan. Kakka yadda ka ɗauki wani abu a cikin zuciyarka.
To mama.
Ku riƙe zumunci. Ka ji ko?
Insha Allah mama.
Kuma ina so ka same shi. Ka je ka same shi ka yi mishi waya ko kuma ka zo ka same shi duk inda ka san za ka same shi ka ba shi haƙuri.
Zan kira shi insha Allah.
Yawwa, kan ƙara jin haka ta faru.
Mafi yawan zato na zuciya shi ne ke
Rukayya kenan.
kasance
Rukayya.
Na'am Goggo.
a zuci kai ƙudiri mai
Ina so in gaya miki. Ki zauna. Ki bi mijinki.
furci mai kyau
Ina yi bari na bari.
ɗahami.
Duk abin da ya ɗora ki a kai shi zaki. Ki masa biyayya daidai gwargwado. Ba don komai ba, kin ga 'yar uwarki? Ta zauna ta yi masa biyayya fiye da yadda ake zato. Ta yi haƙuri da dukkan abin da yake faruwa. Kuma aure zaman haƙuri ne. Kin gane? Zaman haƙuri ne. Yana ɗaya daga cikin abin da isa tarbiyyar da aka baku a gidanku. Ya sa muka ga abin yana da kyau. Ba zai taɓa yiwuwa mu yadda mu rabu da mu daina kan mu haɗa zuri'a da ku ba. To abin da nake so da ke kenan, ki zauna ki bi mijinki. Ina yi bari na bari. Kin ji ko? Kuma ki yi haƙuri. Komai ake ciki zaki saba. Ko ma menene? Ki yi haƙuri.
Wallahi Goggo, kullum ni ma ƙoƙarin da nake na ga na yi kenan. Amma kullum sai na gan shi a matsayin mijin yayata ba a matsayin mijina ba.
Ana kiranki.
Okay.
Ai baki sani ba. To ki ɗauka mana.
Ƙyale shi kawai Goggo. Wai wani ɗan ajinmu ne wanda muka karatu tare? Bai zo min gaisuwar yaya Huda ba, shine wai yanzu yake kira na a waya.
Ai to ada sai a ɗauka ai gaisuwa.
Amma Goggo, tun da bai zo ya min gaisuwa ba sai yanzu, kuma me amfanin sa?
To yanzu dai to ai yanzu ya ga kin yi aure. Ko kuwa?
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Inna lillahi. Rukayya.
Wayyo,
Me ya faru haka? Yaya? Rukayya, yaya?
wayyo, Goggo, cikina ne yake ciwo.
Na'am. Ciwon ciki? Subhanallahi. A'a, to yanzu ya zan yi ko da bari a kirawo Nazifin ko? Ina waya kira shi. Sannu, sannu. Ya, hello? Nazifi? Dan Allah ya za a yi ne? Rukayya tana ɗaki ba lafiya fa, tana ta murƙususun ciwon ciki. Eh? To wa zai kai ta? To shikenan, ka kira Yusuf din, kaga yafi kusa, dan Allah ka kira shi maza maza ya zo ya kai mu tafi asibiti. To shikenan. Sannu sannu. Tashi tashi mu je ƙasa. Mu je mu je mu je. Mu je mu je mu je, mota za ta zo yanzu nan. Sannu sannu. Sannu tashi. Sannu sannu. Sannu. Ya haƙuri sannu. A'a. Ya haƙuri sannu. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Hannu hannu. Sannu. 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 Oh, sannu sannu. Ka hankali. Ya. Sannu. Yawwa.
Salamu alaikum.
Yawwa, Yusuf.
Yanzu da zai ce kina nema.
Eh, Rukayya ce ba ta da lafiya, za a kai ta asibiti.
Gogo, shi ba zai zo ya kai matar tasa asibiti ba?
Haba Yusuf. Haba.
Yanzu ko ma me ike yi yanzu dan ya ce ka zo ka ɗauke ta ka kai ta asibiti sai ya zama matsala? Me yasa kake yin haka ne?
Ki haƙuri gwaggo, mu je kawai.
Yawwa da Allah abin nan tashi.
Kota.
Sannu.
Yayana ka shigo? Sannu da zuwa.
Yawwa sa.
Bari in je in kawo maka abinci ko?
No, bashi kawai.
Ko wani abu ne yake damun ka ne?
Yau ba komai.
Ka sha maganin hawan jininka kuwa?
Kawai Allah sauƙi.
Rukayya, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Duk abin da ke ga ya faru da mutum, muƙaddari ne daga Allah. Farin ciki ne ko kishiyar haka, alheri ne ko kishiyar haka. Nazifi dai ya rasu, ba zai dawo ba. Mu ma gaba ɗayanmu za mu rasu, ba kuma za mu dawo ba. Abin da kawai ya rage tsakaninki da shi shine addu'a, ita za ki ci gaba da yi masa. Mu ma kuma saboda halinsa, abin da za mu ci gaba da yi masa kenan. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa.
Alhaji, ina neman alfarma a wurinka.
Alfarma ta me?
Mu tafi da Rukayya can gida. Ta yi ta kabanta a can, ko ma ɗebe mata kewa.
Haba Hajiya, haba. Wani irin a ɗauki Rukayya a tafi da ita gida, ta yi ta kaba a gida, gidan mijinta fa. Ai abin da ake so ai kenan, ta yi ta kaba a ɗakinta. Ko? Yanzu saboda Allah idan kuka ɗauki Rukayya kuka tafi da ita, shi kuma wannan yaron fa. Ya zai ji? Ba zai ji da daɗi ba. A yi haƙuri don Allah don Annabi ku ƙyale ta a ɗakinta ta yi ta kaba.
To Rukayya dai, anan za ta zauna ta kaba ta, babu inda za ta je.
Yawwa, abin da ya fi kenan dama.
Shikenan Alhaji.
Illa kawai mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Rukayya ki haƙuri, ki ci gaba da yi masa addu'a. Mu ma abin da za mu ci gaba da yi masa kenan. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa.
Mafi yawan zato na zuciya shi ne ke kasancewa a zuci kai ƙudiri mai kyau, furci mai kyau.
Yusuf, ka gaya mun. Idan kana so na ka fito ka gaya mun kana so na. Idan kuma baka so na ka fito ka gaya mun mana na sani.
Kai, I thought mun gama duk da wannan maganganu.
Wallahi sai ka gaya mun, sai ka gaya mun kana so na ko baka so na.
Bai dace ki zo ki tare ni haka ba. Ya dace mu bar wannan magana. Kai, ki bani dama in wuce. Yanzu idan su anti da su gwaggwa suka zo suka ganna irin wannan halin, me kike tunani?
Su gani mana, su gani, ina ruwana. Wallahi sai ka gaya mun matsayina yau a gurinka.
Eh, idan na ce ba na son ki, na yi ƙarya wallahi.
To idan kana so na, ka fito ka gaya wa duniya cewa kana so na mana.
Why are you shouting on me? Is it by force? Ba zan fito in gaya miki ba. Is that okay?
Yusuf, ni kake gaya wa irin waɗannan maganganun? Ashe ba za ka iya sadaukar da ra'ayinka akan farin ciki na ba? Ashe san da kake cewa kake kana min iyakan harshen ka ya tsaya, bai kai cikin zuciyarka ba? Ashe za ka iya bari na cikin kunci da baƙin cikin rayuwa? Yusuf, ba za ka iya sadaukar da rayuwarka saboda ni ba?
Rukayya, ina so ki gane duk abin nan da kika faɗa, wallahi ba abin da ba zan yi miki ba. Amma ki sa a zuciyarki cewa biyayyar Ubangiji ita ce ta farko. Kada mu sa son zuciya a cikin wannan abin da muke. Biyayyar Ubangijin dai ita ce.
Menene abin saɓa wa Allah dan ka fito ka gaya wa mutane cewa kana so na?
Saɓa wa iyaye, saɓa wa Ubangiji. Ina mai tabbatar miki cewa duk abin nan da muka yanke hukunci a zuciyarmu zai so samu rai. To me riban mu a ciki? Rukayya, idan na ce ba na son ki, wallahi, wallahi na yi ƙarya. Ba kuma na tunanin akwai ranar da za ta zo in ji cewa na daina son ki. Duk abin nan da nake miki ba komai ba ne face gata. Rukayya, dan Allah, dan Allah, ki daure ki biyayya ga iyayenki. Ba mu san me yasa Ubangiji ya mana haka ba. Akwai jarraba da Ubangiji yake wa ɗan adam. Ƙarshe idan ka yi haƙuri sai ka ga ta zo da kyau. To mu ɗauka wannan ƙaddara ce ko jarraba da Ubangiji zai jarrabe mu. Ba mu san me ya tanadar mana nan gaba ba. Ki yi haƙuri.
Wa nake so? Wa nake so? Wa nake so? Wa nake so? Wa nake so?
Gani Nasir, ka dame ni sai kira na kake ta yi.
Wa nake
Na dame ki da kira? In baro igari igari na zo gurinki sannan ki ce na dame ki da kira? Hakan shine adalci?
To amma dai ai ka san halin da nake ciki ko? To shikenan na ji, yanzu dai me abin da ya kawo mu.
Abin da nake so da ke shine ki fito fili ki gaya musu gaskiya, ina son ki taka auren nan birki.
In taka wa magana aure birki fa kace? Ta yaya zan in taka wa magana auren nan birki?
Ma'ana ki gaya musu cewa ke ba za ki iya aurensa ba, saboda shi ne ya yi sanadiyyar rasa rayuwar yayarki. Idan kika aure shi ke ma mutuwa zaki, saboda baki yarda da shi ba, ɗan yankan kai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Nasir, wannan magana ce take fitowa daga bakinka? Ai ko wanda bai je makaranta ba, ban yi tunanin zan ji irin wannan maganar daga bakinsa ba. Wai me yake damun ka ne don Allah?
Shi ranar biyar buƙata rai ba a bakin komai yake ba, domin kuwa iyaye suna son 'ya'yansu. Idan kika faɗa musu haka, dole za su yarda da ke, kuma na san za ki saka musu shakku a cikin zukatansu.
To a gaskiya Nasir, in dai har akan ƙarya za mu gina rayuwar aurenmu, to wallahi auren ba zai taɓa yin albarka ba.
Kawai ki fito fili ki gaya musu cewa ki ba za ki aure shi ba, kuma ke ba za ki yarda a yi miki auren dole ba.
Yanzu Nasir, kai da nake tunanin za ka ƙarfafa min gwiwa, amma kai kake neman ka sa na bijirewa maganar iyayena? Kai kake neman ka sa na yi wa iyayena bore? A tunanina za ka ƙarfafa min gwiwa wajen yi wa iyayena biyayya, amma sai na ga saɓanin hakan. Shikenan, zan je zan yi tunani, duk abin da na yi tunani a kai za ka ji daga gare ni.
Rukayya! Rukayya!
Assalamu alaikum. Abba, ina yini? Ya aiki? Lafiya ƙalau, Abba. Abba, na amince.
Amu alaikum salam. Yusuf, ya haka? Na ganka ba lafiya ne ko ya aka yi? Zauna, zauna, zauna akan kujera. Lafiya? Ya haka na ganka rai a ɓace, me yake faruwa? Baka da lafiya ne?
Mama, ina son aure Rukayya. Ba don komai ba, don mu riƙe wannan yaron da ita kaɗai ya saba.
To in ban da abin ka Yusuf. Kuma dan zaka auri Rukayya kuma shikenan sai ka ɓata rai, ai wannan ba abin ɓacin rai ba ne.
Mama, yanzu waya fa muke da ita, ta kashe wayan fa.
To in ban da abinka, a iyayen Rukayya masu karamci ne. Kuma sun san halin da ake ciki, sun san irin zaman da yayanka yayi da yarsu. Ka gani? An yi zama na amana, na mutunci, so da ƙauna. Da haka wani ai ba wani abu ba ne. Ni ban ga abin da zai zauna kana ɓata rai akai ba. Ko moton ba ka kai ta yi waya, kai waya ta kashe maka waya, baka san uzurin da take ciki ba. Wannan duka ba abin damuwa ba ne, kaji? Yawwa, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kakka damu da wannan. Kuma Allah da zan kira kawunku. Zan gaya masa, in ya so sai ya je ya samu iyayenta ya musu magana. Wannan ba abin damuwa ba ne, kaji? Kakka ji komai, ka kwantar da hankalinka, kaji? Ya daina ɓata maka rai. Kaji ko? Yawwa.
Amma Hajiya Fati.
Na'am Alhaji.
Kawun su Yusuf, ƙanin Nazifin Hudar Rukayya, jiya ya bugo min waya. Yana min bayanin cewa suna son Yusuf a haɗa su aure da Rukayya. Sannan kuma akwai wani yaro, Nasir, ɗan nan garin ne. Shi ma babansa ya zo da kansa gurina akan cewa yana nema a ɗansa Rukayya. To amma duk gaba ɗayansu na yi musu bayanin cewa a yanzu ba zan zaɓa mata miji ba, ba kuma zan tilasta mata ta auri wani ba.
Gaskiya ne Alhaji, amma idan in san samu ne.
Dakata. Rukayya.
Na'am Abba.
A yanzu mun baki wuƙa, mun baki nama, da ki zaɓi mijin da ke ga cewa shi kike so, shi ya kwanta miki a ranki. A da can baya, kin mana biyayya, kin ba mu damar da musulunci ya ba mu cewa mu zaɓa miki miji kina budurwa. To a yanzu kuwa dama ce ta dawo kanki, saboda haka ki zaɓi wanda ke ga shi kike so.
Abba, ni ba ni da zaɓi, kamar yadda kuka zaɓa min a baya. Yanzu ma idan kun min zaɓi, zan zama mai biyayya a gare ku.
To Allah ya miki albarka. Mun ba ki zaɓi a yanzu, ki zaɓa kanki.
Abba, na zaɓi Yusuf domin ni a ganina shi ya fi cancanta. Ya san darajar iyayena sosai.
To alhamdulillah.
Allah ya miki albarka.
Mafi yawan zato na zuciya shi ne ke kasancewa a zuci kai Ƙudiri mai kyau, furci mai kyau, umarnin ɗaha ne. Falyaqul khairan aw liyasmut. Faɗa alkhairi ko kai shiru. Ikilasinka shi yake tabbata. Komai ka zata sai ka ga ka tsinta. Zaci alkhairi ka ga alkhairi, da kare shari shi za ka gani. Zaton ka wataran zai tabbata. Zaci alkhairi ka faɗa ko ka yi shiru. Amma nake so a zuciyata, wane masoyi ta yani gani, wane ne dai dai da ni. Nutsuwa ta zarce san zuciya, wane nake so ina mafita. Na kyautata uwa da uba, sun so ni sun da ba zan musu ba. Iyaye sun muni sanda ba zan musu ba. Tilas ne na yau ƙudiri, ni musu sakayya ta gari. A rainai ƙudirin alkhairi, zaɓinsu shi ne zaɓi na gari. Wa nake so, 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 wa nake so.